Yanzu nan ina tahowa nake jin karatun Dr. Abubakar Muhammad Sani Birnin Kudu, Allah ya ƙara masa lafiya. Yake bayani akan waɗanda suke yaƙar hadisai. Yau wannan kaji ya faɗi mummunan magana akan hadisai, wancan ya faɗa, wasu su ce hadisan duk da suka taɓa darajar annabi. Yaƙi da hadisi ne, da wanda ya ce bai yadda da duka ba, da wanda ya zo yake zazzaɓa yake warewa, duk abu ɗaya suke yi. Ya ce to daga cikin manufofin masu yaƙi da hadisai fa akwai waɗanda su abin da ya sa hadisai suka tsaya musu a wuya wannan maganan na halal haram. Domin wannan duk bayanin da muke na nau'in waɗannan cinikai ba za ka gansu a Ƙur'ani ba. Ƙur'ani kwata-kwata bai magana a kansu ba. To wani so yake a bashi yayi abin da ya ga dama wajen neman kuɗi, ya ci haram ɗin da yake so a lokacin da yake so. To hadisai ne kaɗai za su taka masa birki. To da haka sai ƙoƙari ya sa wa hadisai shakku, da ka kama shi da hadisai sai ce kai ai hadisan nan ma wasu ba su yarda da su ba. Dan shedan ya bashi dama da natsuwar zuciya ne abin da yake so. Kuma kana tsammanin waɗannan irin maganganun da a ce Ƙur'ani duk yayi su, Ƙur'ani ba zai fi girman masallacin nan ba? Sai ya fi girman masallacin nan, sai ya fi izu miliyan. Ba izu 60 ba, sai ya fi izu miliyan. To amma wasu maganganun Allah ya bar annabi shi yayi. Saboda me? Saboda Ƙur'anin kada yayi yawan da zai gagari mutane gaba ɗaya haddace shi. Tabbas Ƙur'ani da ya kai ko izu 61, ba wai ya cika ya zama 100 ba, ko ya kai izu 200, ko ya kai miliyan, to billahi allazi mahaddatansa ƙarancin zai yawa. A yanzu yana 60 ɗin, nawa ne suka iya haddace shi? Nawa ne da suka haddace suka riƙe? To shi yasa Allah ya ce walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min mudakkir. Mun sauƙaƙa shi. Sauƙaƙa shin shine barin sa a izu 60. Sauƙaƙa shin shine ire-iren waɗannan bayanan ba a sa su a ciki ba, an dai kawo su a matsayin formula. Amma shi manzo Allah sai zo ya fashin bakin. Duk wannan cinikin da muke faɗa za mu ce maka riba ce. To shin Qur'ani yayi magana akan riba ko bai ba? Shi ya ba da formulan ne a dunkule. Riba iri-iri ce, akwai riban fadli, akwai riban nasi'a, an gane ko? Akwai riban fahish da ire-iren wannan. To sai Qur'ani a dunkule kawai ya ce ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulur riba. Ya ku waɗanda suke imani kar ku ci riba. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. To waye zai fayyace maka riban nan nau'i nawa ce, iri nawa ce, ina take shiga? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bisa ga ka'idar wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnas. Mun saukar maka da wannan zikiri dan kai mutane bayani. Inda Qur'ani ya ƙunshi komai to ba a buƙatar wani ya bayanin sa. Amma da yake Allah ya san wasu abubuwan a dunkule suke, suna buƙatar ai fashin baki. Wasu abubuwan an faɗe su amma ana buƙatar a daɗa faɗaɗa bayani. To shi yasa sai aka saukarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma aka ce shi ya bayani. To shi yasa zaka ga akwai abubuwan da yawa da Qur'ani bai faɗe su gaba ɗaya ba, amma ya ba da haske, ya faɗi key points ɗin, su kuma hadisai su suka zo suka yi sharhi. A cikin komai sai ka samu haka. Yanzu hatta sallah, Qur'ani ta yi ai sallah ko? Duk wanda yake Qur'ani kaɗai ya ce ya yadda da shi, abin da zai ɗauka iya sallar da Qur'ani yake nufi sallar farilla. Shi yasa zaka ga cikin abin da ƴan ƙalaƙato ba su yadda da shi ba, su ba su yadda da shafa'i da wuturi ba. In ce babu ita a Qur'ani, ba su yadda da raka'atul fajr ba, babu ita a Qur'ani, ba su yadda da walaha ba, babu ita a Qur'ani. In ka zo babin azumi, su Ramadana kaɗai suka ce sun yadda. Wai kar mu zo ma bayanin Ramadanan ya za su yi shi ma tukuna. Shi ma an zo bayanin gizon zai saka, amma dai a aqidar tasu suna ganin Ramadana ne kaɗai wajibi, ba ruwansu da azumin Litinin da Alhamis, ba ruwansu da Ashura, ba ruwansu da Tasu'a, ba ruwansu da Sittu Shawwal. Idan ka zo zakka, su abin da suka ɗauka zakka kawai ta farilla, ba ruwansu da sadaka, ba ruwansu da kyauta. Idan an zo aikin haji, su abin da suka ɗauka na farilla, domin inda Ƙur'ani kaɗai za su dogara, to aikin hajji na farilla ne kaɗai, babu na nafila. Na farilla kuma da an yi ɗaya shikenan. To amma mun san ƙarya suke, suna zuwa aikin hajji su koma su sake komawa. To Ƙur'ani ne ce kai ta yi kullum? Abinda Ƙur'ani ya ce kawai kai aikin haji. In kai ɗaya kwa shikenan ka gama, ka sauke nauyi. To shi yasa a kowane abu muna buƙatar bayanin annabi ya zami.
Shi yasa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama Larabawa ne gaba da baya, amma lokacin da aya ta sauka wa atimmul hajja wal umrata lillah, ku cika aikin haji da umra ga Allah, manzo Allah ya ce ayyuhan nas inna Allah kataba alaikumul hajja fahujju, ya ku mutane Allah ya wajabta muku aikin haji, ku je ku yi. Sai Aqra ibn al-Habis, ɗaya daga cikin sahabbai ne, sai ya ce a fi kulli amin, kowace shekara sai mun yi? Sai Annabi ya ki kula shi. Ya sake cewa a fi kulli amin ya Rasulullah, kowace shekara sai mun yi? Annabi ya ki kula shi. A fi kulli amin, ya sake faɗa ta uku, sai Annabi ya juyo ya ce masa zaruni ma taraktukum, idan ban gaya muku abu ku ƙyale ni, ku daina mun tambaya. Yace law qultu bala la wajabat wa lamastata'tum, da na ce eh duk shekara, to ya zama wajibi duk shekara sai kun yi, kuma ba za ku iya ba. Da haka in nace ku yi abu sau ɗaya ne shiru, to ku yi sau ɗayan ya isa. Da haka na wajibin sau ɗaya ne. Faman zada fa huwa tatawwu. Allah ya ba mu ka'ida a duk abin da ya ce mu yi na farilla, sai ya ce wa man tatawwa'a khairan. Amma duk wanda ya da tadawu'i na alheri, madalla da haka. Sadaka akwai ta tadawu'i, azumi akwai na tadawu'i, zakka akwai ta tadawu'i, sallah akwai ta tadawu'i. Domin tadawu'i yana shiga komai. Duk abin da zaka yi na farilla, to kuma ana na nafilarsa. Faman tatawwa'a khairan fa huwa khairul la. Kuma Qur'ani ya tabbatar da haka. To da haka dai yana daga cikin abubuwan da masu inkarin hadisi wasu yasa suke inkarin, 'yan duniya ne kawai, 'yan tamore, dan a ba su ne su abin da suka ga dama. Ba abin da suka san zai taka musu burki sai me? Sai hadisai, sai hadisai. To kuma zaka gane yadda abin yake son zuciya da suka ce hadisi Qur'ani kadai suka yadda da shi, kuma kowa akwai fasarar da yake ba Qur'ani. Wannan ya ce maka a Qur'anin sallah sau ɗaya za a yi. Wannan ya ce a Qur'anin in an yi ruku'u ba a ɗagowa, dan ruku'u aka ce ai, ba a ce a ɗago ba. Wannan ya ce kai sallan ma gaba ɗaya ba irin wacce kuke Qur'ani yake nufi ba. Qur'ani abin da yake nufi da sallah addu'a kawai, in gari ya waye ka wanke bakinka kai addu'a ka ci gaba da shagalinka. Kuma kowannen su in ka matsa shi da Qur'ani ya yadda. Eh, saboda ba wanda zai tirke umarnin na Qur'ani ya faɗi me ake nufi sai wa? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wai dan Allah banda ma batan basira, yanzu lo doka ta Turawa ba yana da yare ba da kalmomi ba? Wa kowa ne yake fassara doka yaren lo? Sai wa? Sai lauya, sai lauya. To Qur'ani fa doka Allah ce ita, kuma sai a bari kowa dan binni da dan kauye kowa ya fassara masa? Dokan mutum ma ba kowa ke iya fahimtar sa ba sai wanda yake ahalin abin, ballantana dokar ubangijin mutane. A ce doka Allah da dan binni da dan kauye da wanda ya je makaranta da wanda bai je makaranta ba, kowa ya ɗauka ya karanta ya gane ya abin da ya ga dama. Ai wallahi ba zai yi ba, ba yadda za a yi wannan yayi. Kuma inda haka Allah yake nufi, to meye hikimar aiko Qur'ani ta hannun Annabi? Sai ai ruwa ya sauka a gidan kowa. Idan aka yi ruwan Qur'ani, na ya duro min, naka ya duro ma, kowa sai karanta nasa yadda ya ga dama ko? Amma Allah ba yana nufin kowa ya fahimci abin da ya ga dama ba, shi yasa ya turke mu a waje guda. Yanzu ruwan sama da zai sauko a gidan kowa, kowa ya sa abin da yake so ya tara, sai ka sha gwargwadon yadda ka tara. Wani ya tara a wankakken kwano, wani ya tara a mai maiko, yadda ka tara sha abin ka in ka za ka iya sha. In kana so ka sha mai kyau, tare da abu mai kyau. Amma shi Qur'ani ba haka Allah yake so a yi masa ba. Shi Qur'ani Allah yana son mu fahimce shi ne fahimta ɗaya, sai biyo da ita ta hannun wanda zai mana bayani. Fahimtar Annabi ita Allah yake so a Qur'ani, ba fasara kowa ba, fasara manzo Allah shi kadai. Amma yau ɗan Kala Kato sun nuna Annabi bai fassara ba, amma su suna yi. Annabi bai fassara ba kwata kwata. Idan ka zo ka ce to ina fassara Annabi ta Qur'ani, ko bai fassara ba, bai da amsar da zai baka, bai da amsar da zai baka. Zai ce maka ai shi hadisan Bukhari da Muslim ne bai yadda da annabin ya faɗa ba. To mu ɗauka na Bukhari da Muslim baka yadda da su ba, kawo wanda ka yadda da su. A ƙarshe ƙarya ne kawai, bai yadda Annabi ya yi magana ba ne. To dan Allah, Ƙur'ani ko Annabi da ya zo cayi da sahabbai ku ungo, suka karɓa, ya juya ya tafi, to ina kalmar ku ungon? Ai magana ce, ina take? Amma Annabi bai ce komai ba shi a wajensa. Alhalin Ƙur'ani ne fa ya ce a rubuta hadisai. Yanzu maganar bashi da Allah ya ce iza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu, In za ku yi ciniki ku rubuta, in za ku yi bashi kai ku rubuta. To yanzu abin nufi, Annabi bai taɓa cin bashi ba, wani sahabi bai taɓa cin bashi ba, shi yasa ba a rubuta ba. In kwa sun taɓa cin bashi, to ko kuma ba su rubuta ba, ba su ba Allah ba, tunda ya ce su rubuta ba su rubuta ba. In kwa sun taɓa cin bashin kuma sun rubuta, to ina rubutun? Ai shi dai rubutun ba a Qur'ani yake ba. Rubutun za a samu ne cewa wane ya ranci kuɗi daga wane rana kaza akan zai biya lokaci kaza. To ina wannan? To kuma kai hankalinka ina yake? In dai har Allah zai ce a rubuta bashi dan gudun rigimar mutum da mutum, kai a musulunci akwai abubuwan da sun fi bashi muhimmanci. In dai Annabi da sahabbai za su rubuta agreement na bashi, to kwa za su rubuta rabon gado, dan yafi bashi matsala. Za su rubuta maganganun imani dan sun fi bashi muhimmanci. Za su rubuta hadisan sallah dan sun fi na bashi ne muhimmanci. To ina suke duka? Kwata kwata ba Annabi bai yi rubutu ba, sahabbai ba su yi rubutu ba, komai. Dan Allah wani hankali zai yadda da wannan? To cikin masu irin wannan aqida dake jin Dr. Muhammad Abubakar Sani, Allah ya saka masa da alheri, yake faɗa, akwai waɗanda abin da hadisi ya tsone musu ido hana musu rawar gaban hantsi ta wajen yin abin da suka ga dama a rayuwa. Da haka sai su ce maka, dan zaka ga wani arna arna ne ma, ba musuluncin ba dada shi da ƙasa ba, amma wai shi ma wai rigima, wai shi bai yadda da hadisai ba. Sallah biyar din arziki ba yi yake ba, amma shi ma ya shiga rigimar wai bai yadda da hadisai ba. To kai naka na me? Kawai ka fita ka ce baka yi da ka ba, sai ka huta ba. To amma a'a, yana so dole a ce masa musulmi, amma kuma musuluncin ya masa tsauri, baya so. Da ka bari ya rakice abin da zuciyarsa ba ta masa bai ce bai yadda da su ba, ya fake da cewa ai ba kowa ba ne cikin musulmin ma yadda da hadisai, da haka shi ma yana cikin wanda ba su yadda ba. Allah ka tsare mu. Abu na huɗu shine hikimatun nahyi anha, hikimar da ta sa aka hana irin wancan nau'i na ciniki na muzabana, ma fiha min al mukhatara wal qimari, abin da ke ciki na tararra da daka da kuma kama da caca caca, li'annahu bai'u ma'lumin bi majhulin, domin cinikin abin da aka sani ne da wanda ba a sani ba. Wali ma fiha min bai'in naw'ain ribawiyyaini, kuma saboda ciniki ne na nau'i na abu guda biyu wanda riba ke shiga cikin su, almajhulaini, wanda ba a san su ba, ma'ana ko an san ɗaya ɗayan ba a san shi ba. Li'annahu la budda fi sihhati bai'ihima min al-ilmi bit tasawi, duk abin da za a sayar da shi in dai jinsi ne da ɗan uwansa, to sai an tabbatar da sun yi daidai da daidai. Az-zahabu biz-zahabi mislan bi mislin, al-fiddatu bil-fiddati mislan bi mislin, at-tamru bit-tamri mislan bi mislin. Haka Annabi ya ce, duk abin da irin su ɗaya in za ku siyar, to ku siyar daidai da daidai. Ana nufin ciniki irin na ban gishiri in ba manda. Kun san da da kuɗi ba su yawaita a duniya ba, ba da kuɗi ake ciniki ba. Cinikin ban gishiri in ba manda ne, ka kawo gero in ka karɓi gero. To wani zai kawo tsohon gero yana son sabon gero, sai wani ya ce to shi tunda nasa tsoho ne kwano 2 za a bayar, tunda shi wannan sabo ne kwano 3 za a bayar. To sai Annabi ya hana haka. Gero da gero daidai da daidai, masara da masara daidai da daidai, zinari da zinari daidai da daidai, kar ai tafaduli. Amma idza ikhtalafa al-jinsani, idan jinsin suka bambanta, fa bi'u kaifa shi'tum, to ku sayar yadda kuka ga dama. In gero ne da masara ba irin su ɗaya ba ne, za a samu fifiko, wannan sunansa gero, wancan sunanta masara. Amma gero gero dan wannan sabo wancan tsoho, a'a. Zinare zinare duk ɗaya ne. Ina fata an gane. Yace fa amma ma'al jahli bi tasawihima, amma idan ba a san daidaitan su ba, fa huwa mazannatu ribar rajiha, wannan zato ne na za a samu riba mafi rinjaye, fa ya harumu, dan haka ya haramta. Abu na biyar, fihi dalilun ala tahrimi bai'i rutabi bit tamri, akwai dalili cikin wannan hadisi na haramta cinikin danyen dabino da bushashe, li adami ilmi bit tasawi, saboda ba za a iya gane daidaitan su ba, walau taharra fi tasawihima, ko da ko za a yi kintace wajen gano daidaitan. Bal yadullu ala tahrimi bai'i kulli naw'aini ribawiyaini, hadisin yana ma nuni akan haramcin cinikin dukkan wani abu nau'i guda biyu wanda riba ke iya shiga cikin su, juhila tasawihima, wanda aka jahilci daidaituwarsu, imma likaunihima ikhtalafa fi rutuba, ko dai dan kasantuwarsu sun bambanta ta fuskar bushewa da danyantaka, aw libusa ko bushewa, danyantaka ko bushewa, wa imma likauni ahadihima habban, ko dan kasantuwar ɗayan an riga an bambare shi ya zama ƙwaya ƙwaya, Wal akhar, ɗayan kuma tahinan, amma nike shi ya zama gari. Wannan ma cinikin yana faruwa wani lokaci, duk da dai ba cinikin gishiri da manda yanzu muke ba. Ka samu wani zai baka garin masara, shi kuma ya karɓi tsaba, to nan ma akwai matsala. Haramun ne cinikin wannan, sai dai a yi shi da kuɗi amma ba da musanya ba, saboda ba za ka iya gano niƙaƙƙiyar masara kwano kaza daidai take da wacce take ƙwaya kwano kaza ba, sai dai ai kintace. To wannan kintacen ba dole ba ne a tadda tabbas. To shi yasa irin wannan shari'a ta hana. Kawai kana son garin masara, sayi, shi yana son tsaba a wajenka, ya saya, a yi ciniki, amma ba a yi musanye ba. Aw ahaduhuma madbukhan, ko ɗayan ya zama dafaffe, wal akharu nayi'an, ɗayan kuma ɗanye, aw ghayra zalika, ko wani haka, mimma la yu'lamu ma'ahu tasawi bainahuma, na daga abin da in akwai shi ba za a iya gano daidaito tsakanin abubuwa guda biyun mabambantan ba. Ana nuna min lokaci yayi ko? To sai mu hakura mu tsaya nan. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.